Abinda ake nufi, kafin ka ce wa mace mazinaciya ko ka ce wa namiji mazinaci, dole kana buƙatar shaidu guda nawa? Guda huɗu. So da faɗin cewa mazinaci barna ce, in ta tabbata yana yi maɓarnaci ne, to akwai buƙata a hukunta shi don tsedawa, don tseda barna. Shi yasa aka buƙaci ka kawo shaidu. Ba wai ana buƙatar ka kawo shaidu ban dan a ƙure ka, sai dan a tsaftace duniya daga mazinata. Kun fahimci abin da kyau? To sai aka ce ina shaidu, sai ka ce a'a, kai kaɗai ne ka gani. To yanzu ko da kai kaɗai ka gani, kai kaɗai ne ka yarda da kanka, amma mu ba mu yarda da kai ba. Saboda tunda ba shaidu, to za mu maka bulala 80 dan gobe kar ka ƙara. An fahimta? Wannan kuwa ko da ka ga matar da namiji da macen tsirara a ɗaki haihuwar uwarsu, amma baka ga suna zinan ba. Ɗaya kenan ko? Ko kuma a'a, ka ga suna zinan ido da ido, kamar yadda Bahaushe ke cewa turmi da wa tabarya. To yanzu kai kaɗai ka gani, ana so yanzu kafin su gama ka nemo mutane huɗu su zo su ga suna yi. To shine ake tabbatar da an yi wa an yi zinan, sannan sai a zo a musu bulala 80. Wannan zai yiwu? Is impossible. Shi yasa kaga a zamanin Annabi ba a taɓa kamawa ba, saboda wani ƙa'ida ce shari'a ta saka mai wahalan cika, cewa sai na farko ka gani ta tabbata, sai ka kira wani, shi wannan ɗin da ka kira sai an tabbatar da shi ma mai gaskiya ne, ba makaryaci ba. Ya zo shi ma ya gani kamar yadda ka gani. An samu mutum nawa da kai? Dole kai fa a cire ka, shiru huɗu za a kawo a cire ka. Dan yanzu kai ba ta kai ake ba, za a kawo mutane nawa? Hudu. Ganin ka yanzu ba a bukatan shi. Wa'innan hudun gaba ɗaya ake so su ba da shaida, saboda da wahala mutane hudun su gani a ce duka ƙarya suka yi. An fahimta? An tabbatar da mutanen kirki ne a unguwa, ba wai mutane ne da aka san su 'yan zaman banza ba, mutane ne makaryata, addini ma bai dame su ba, ka kawo su ka ce a matsayin wa shaida. A'a, yanzu misali kamar mu ce a nan a nemo Malam Sani, a nemo Malam Zakariya, a nemo Malam Awal, a nemo Malam Ladan, a nemo su gaba ɗaya, ce to su za su ba da wa shaidan wani yayi zina. Kaga wayannan alhamdulillah, gwargwadon abu da baka sani suna da gaskiya, da wahala liman da ya karya. To amma sai ka je ka nemo wani kanshi duk dada, sai ka kawo ka ce shine shaidan. To wannan ma ai bai ma gama zama mutumin kirki ya barewa ya ba da shaida. Adilai aka yi magana, mutanen da an yarda da gaskiyansu a unguwa, su za su ba da shaidan an yi zina. Amma yanzu irin yadda malam ya faɗa ce, mutane da yawa sun fada cikin wannan. Ka sani tunda yanzu ƙasarmu ba ta shari'a, mutum na farko galibi ko da ka mishi wannan ƙazafin, bai ma mai da hankali ya je kai kotu bari ya nemo mishi haƙƙinsa ba, amma a ransa bai yafe ba. To a ranar kiyama mala'iku ne za su ma bulala 80 din. Wanne ka zaba? Yafiyansa ko shari'a ta maka aiki a nan duniya, ko kuwa mala'iku su ma bulala 80? Amma yanzu na za a ga namiji da mace kawai sun wuce sai a ce mazinata ne. Wala baka da hurumin da zai kamata kai haka. Ko a ga mace tana rawa a TikTok ko sai ga mutane a comment ta ce karuwa, karuwa, karuwa. Wallahi ba daidai ba ne. Ko da kirista ce, ba daidai ba ne, saboda baka gani ba, baka gani ba. Amma kalmar duk yana da sauƙi yanzu a bakin mutane, abu kaɗan sai a ce ai karuwa ce. To misali ta iya karuwa ce, amma ka san ko ta tuba? In ta tuba ba hukuncin ba, hukunci ya faɗi. Karuwa ce saboda na taɓa ganin tana zina, ina shaidu huɗu? Kenan an ba shaidu huɗu ba a so a ji kalman wa karuwa a bakinka. Ko kuma mazinaciya ce ko fasika ce. Kalmar fasika abin da yake nufi fa mazinaci shine qahba din da ake magana. Ai wannan yarinyar fasika ce. So ya aka ka gane fasika ce? Wani irin fasikanci kake nufi, na zina? So kaga waɗannan abubuwa ne masu hatsarin gaske. Idan baka kawo shaidu ba, to me gyara zai biyo wa gyattai. Bari mu gama. Saboda kaga idan aka tashi bulala 80 din, Ba a ɗaki za a ɓoye ka ba, a'a, za a kawo ka gaban jama'a ne. A kira jama'a ce ku taru ku zo ku gani. To a maka bulala 80 lafiyayyu masu ratsa jiki. Idan aka maka shikenan sai a ce to goma ƙara. Idan mutane biyu kawai ƙazafin 80 80 so biyu. In uku ne 80 80 so nawa? To wala da ana bulalan ƙazafi ba mu san adadin mutanen da za mu zane ba. Ba sani ba. Ka duba fa daga cikin hatsarinta malamai suka ce da za a fara wa mutum bulala ɗaya ya mutu, to za a ƙarasa guda nawa akan gawan? Akan gawan, gawan ma ba za a bata ba. Za a ƙarasa guda 79 akan wa? Akan gawan. Saboda dai a kuɓutar da shi a lahira ka Allah ya kama shi. Amma ɗaya yanzu ka mutu, to za a ƙara 79 akan gawa. To ka ji yadda abin yake, saboda gobe ka kiyaye. Kun bai ji abin da kyau? Irin wannan ya taɓa faruwa a zamanin manzo Allah. Shi wannan miji ne ya ga matarsa tana zina, kuma sahabin manzo Allah ne. Ya zo ya ga matar shi tana zina ido da ido. Da ya tashi sai ya tafi wajen manzo Allah. Sai ya je samu annabi ya ce, ya Rasulullah, matana na ga tana zina turmi dawa da tabariya. Sai annabi ya ce ina shaidu? Kuma a wannan lokacin ba aya bata sauka, hukuncin li'ani bai zo ba ma tukunna. Yanzu a lokacin in bai kawo shaidu ba, to bulala nawa za mai? Gashi dai ya gani, kaga ga mari baka raba shi, wai ga tsinka jaka ko? Double punishment kenan. Kuma gashi ya gani, amma tunda bai kawo shaidu ba za a mai bulala 80. Sai annabi ya ce ina shaidu? Sai ya ce babu, amma wallahi shi ya tabbatar ta. Ya ce a'a, ba wannan muke buƙata ba, shaidu muke buƙata, saboda ka tabbatar ka yi ta yi daban, shaidu kuma su su tabbatar ta yi. Ya ce shi bai da shaidu, amma shi wallahi ya san ta yi. Al'amari fa ya ɗaura kan mutane. To yanzu me zai biyo ba? Ana tunanin yanzu shi wannan sahabi sunansa Hilal, Hilal bin Umayya, zai fasha bulala tunda bai kawo shaidu akan matarsa ba. Sai annabi ya ce ka je sai mun gama lissafi akan lamarinka. Hilal ya ce in Allah ya yarda Allah zai warrantar da shi, saboda shi akan gaskiyan shi yake. Shikenan yana zaune sai Allah ya saukar da aya cewa a gaya Hilal ga aya ta sauka, ya zo ya rantsuwa domin ya kuɓutar da kansa tunda bai da wa shaidu guda huɗu. Ya zai rantsuwa guda biyar, matan ta yi rantsuwa guda nawa? Guda biyar. Wani irin rantsuwa zai yi? Zai ce billahi lazi la ilaha illa huwa, wallahi na ganta tana zina, idan ba gaskiya ba ne tsinuwar Allah ta tabbata a kaina. Sai ya yi so biyar. An bayyanta a na biyar din ya ce me? Tsinuwar Allah ta tabbata a kansa. Kaga ya gama ko? Yanzu ya kuɓuta. Sai a ce to ke rantse cewa ba da gaske ba ne ki yi zina. Ba haka aka yi. Sai aka kira shi aka ce Hilal rantse. Hilal ya rantse ya ce wallahi ta yi zina, kuma shi ya gani. Sai aka ce to an gama. Ke kuma rantse. Sai ta tsaya ta yi shiru, sai tana ta lissafi. Idan ta rantse to ga ukubar da ke wajen Allah, idan kuma bata rantse ba sunanta ya lalace da nawa? Da na danginta gaba ɗaya. Sai ta zaɓi ta rantse, ta kuma rantse, ta rantse kuma yawa ya rantse. To sai manzo Allah ya ce to dukka kowa ya kuɓuta a ina? A nan duniya. Amma yanzu aure yawa ya lalace. Haka in mata za su kare a duniya ba zai sake aurenta ba abadan. Haka wannan mata ta zama haramiyarsa har abada, mijin ya zama haramiyarta har abada, ba za su sake auren juna ba ko da su kaɗai suka rage a duniya. Daga cikin hukumar da musulunci zai musu kenan. Kaga wannan tsakanin wa mata da miji kenan. Ko kuma ya ce wannan ɗan ba nawa ba ne, zai zo ya kawo shaidu. In bai kawo shaidu ba ce rantse. Da ka ce ɗan nan ba naka ba ne, sai ka rantse. Ƙarya kake, sai ka rantse. Ya rantse ya ce wallahi ɗan nan ba nawa ba ne. Yayi so biyar, ita kuma ta rantse ta ce nashi ne. Idan ta rantse shikenan sai a raba aure. Shi kuma wannan yaron duk wanda ya ce mashi ɗan zina sai an mai bulala 80. Baka da dama ka ce kuma wa yaron ɗan zina, saboda me? Duka iyayen sun wasu rantsuwa.
Yanzu ba wanda ya san mai gaskiya sai wa? Sai Allah, sai an je kiyama. To wannan yaron bai zama dan zina ba, kuma bai zama dan halal ba, yana baina baina. Ko kun bayyanta? Yanzu ya zama dan shubuha. Akwai shubuha a kansa. Zai yi. Gadon wa zai ce? Ta ai yanzu uban ya kora ɗan. Shi yasa kaga musulunci bai yarda da DNA din na me yake cewa? DNA test, musulunci bai yarda da shi ba. Shi musulunci ga nashi DNA test. Saboda a DNA test ɗin nan ana iya samun mistake. Saboda na'ura ce tana iya mistake. To sai musulunci ya ce ga hanyar da za a bi. Da haka yanzu ba wani batun magana cewa a za mu je ne, a musulunci bai yarda da wannan ba. Saboda alwaladu lil firash. Da na wanda na wannan na mijin ne. Ko da yanzu misali mace sai ta yi zina, sai mijinta ya zo take ta bayan wannan mazinacin ya kwanta da ita, sai ciki ya shiga. Har yanzu dai wannan cikin namijin ne, ba na wancan ba ne. Kuma ba a yadda a ji a yi DNA test ba, ya karɓa. In baya so ya ce to ya rantsuwa, abin da za a yi kenan. In ya ce kawai shi bai yadda ba, sai a ce to rantse. Ka kora ɗan, kana kora ɗan shi kenan. Shi kuma da sai ya je bi maman shi. Ka je yadda hukuncin yake. Kun fahimci abin da kyau? Daga cikin hatsarin ƙazafi, a zamanin Imam Malik wani abu ya taɓa faruwa mai ban mamaki, abin almara. Wankan gawa ne aka kira wata mata ta yi. Mace ce ta rasu, sai aka kira wata mata ta yi wankan gawa. Da aka kira ta da ta yi wankan gawa, sai ta zo ta fara wanke wannan gawa. Sai a ranta ta dinga faɗin wasu kalma. Kasa akwai masu wankan gawan da bakinsu baya shiru. Ko kun fahimta? To kuma idan an zo wankan gawa, daga cikin abin da ake fara wankewa al'aura ko? Al'aura na ciki. Ana ce Malam Abdurrahman ya koya muku. Yawwa, al'aura. To matan nan da ta fara wanke al'aura wannan gawa, sai ta dinga cewa ka yadda aka yi wannan farjin yayi zina. Duk yadda aka yi wannan farjin yayi zina. Tana cikin wannan lissafin sai hannunta sai ya makalewa a farjin gawa. Tai tai hannu ya fita ya ki fita. Tai tai hannu ya ki fita ya ki fita. Aka rasa yadda za a yi. To yanzu sai aka fara, aka je aka kira malamai, to yanzu wani fatawa za ku bayar game da yanzu a hannu? Hannu ya makale. Yanke hannun za a yi tabi gawar, ko za a wa yanke jikin gawan fatar tabuwa hannun? Sai malamai suka fara fatawa. Aka fara fatawa. Amma fa fatawa ba ta kai ga Maliku ba, Imamu Daril Hijra. Domin idan ka kawo fatawa wa Maliku, to an zo ƙarshe. Wasu ya ce a'a, ai mamaci na wato shi rayayye ya fi haƙƙin kulawa da jikinsa fiye da wa? Fiye da mamaci. Saboda za a reɗe fatan jikinta ne saboda a tseratar da ita rayayya. Sai aka ce a annabi ai ya faɗa hadisi cewa mamaci yana da kulawa da haƙƙi kamar yana raye. Kaga hadisi ne. Aka ce to wannan fafatawa ba za ta war ba. A'a, to a ɗauka a kai ta wajen Imam Malik. Ana zuwa wajen Imam Malik sai ce to ai mai sauƙi ne. Yanke hannu za a yi ba, sannan ba yanka jikin mamaci za a yi ba. Me ta yi? Aka ce ƙazafi. Ya ce to a mata bulala 80 hannun zai fita. Eh, kaji hukunci. A yi mata bulala nawa? 80. Sai aka nemo wani, ya ce aka nemo wani zabgegen katu da katon bulala ya tsaya a kanta. Ya dinga zabganta tana iyo. Sai da ya sauke mata 80 din, a na 80 din sai hannun ya fita. Kaga kenan me yake nufi? Kenan yana nufin cewa wannan mata da take yi wa ƙazafi, take faɗi cewa ta yi zina, ƙazafi ne ko? Kaga da aka yi mata bulala 80 sai hannu yawa, kaga ta kuɓuta daga wancan laifin. To ka duba ƙazafi wa hatta matacce ma baka tsira. Kuma shine mafi hatsarin ƙazafi, kai wa matacce ƙazafi. Amma yanzu ba gashi nan ba, mutane simple in suka fara ko ina kawai magana ake sakewa, in kai samu saɓani da mutum sai ki ji maganganu ko ke fita. Mazinaciya, shegiya, kaza, mazinaciya, karuwa, kaza. Haka zaka ji maganganu na fita daga bakin yan bariki. Haka zaka ji maganganu na fita. So kaga da ana shari'a musulunci da za a zauna lafiya, saboda wannan yana kare mutuncin wane ne? Kaga duka yana cikin part of shari'a din da ake fada da shi din. To wannan kaga yana kare mutuncin mutane ne, dan kar a bar mutuncin mutane ya zama wato ya zama banza, ana ta ɗiba akwai a dinga cin mutuncin mutane.
Domin idan ka faɗa ma, in ka faɗa cewa na mazinaci ne a majalisa, so akwai wanda har ya mutu a haka zai dinga kallon shi. Ka ɓata mai suna yanzu a idansa, har ya mutu haka zai dinga kallon. A'a, wacce da ka ganta ta wuce, wala mazinaciya ce. A'a, ya aka yi ka sani? Ina ganin ta tana shiga ɗakin abokina, shikenan fa shine hujja. Tana shiga ɗakin abokinsa shine fa hujja. Shine hujja. Abin tambaya, bidiyo zai iya zama hujja? Eh? Ce ai ga yanan mun yi bidiyo, ka kalle su, kai ma zo kalla, ka shaida, kai ma zo kalla, ya zama shaida? Bai zama shaida ba. Haka bidiyo ba zai taba zama shaida ba, saboda ga AI. Ga AI na bala'i. Kana yanzu kaga yadda muke wajen wazan nan, wani yana iya ɗauka yanzu hotunan mu duk mu kama rawa. Ka karatu muke, amma AI da duka zai iya bayar da mu. Kai kowa duka da bai wa'azin da kowa saura duka sai a juya ko ba kama rawa. Kuma gashi nan kai ɗin ake gani, kai ɗin daidai, kai ɗin ne dai kake ta rawanka. Eh? Yanzu kaga akwai wani hoto na Malam Aminu Daura da shi da Malam Bello Yabo da waye suka da su Malam Professor Mansur Isa Yalwa suna dan gaisawa ne fa haka ba, amma wani ya je mai da shi duk aka mai da suka dinga tikar rawa. Ka gani AI ya zama masifa. To yaushe wanda zai zama hujja? Ba zai taba zama hujja ba, saboda yanzu ba ma kafin yanzu ka iya bambance AI da real video wanda aka ɗauka, wanda mutum ne asali a ciki wannan abin, wallahi sai ka yi da gaske. Saboda gashi ne yanzu abu ne mai sauƙi, kana iya ganin mutum ga shi ne fa, amma wallahi ba shi ba ne. Kai wani ne ya zauna kai a kwamfuta ya tsara abin sai suke a duniya. To kaga irin wannan abubuwan sai an yi takaza. Haka wannan bidiyo yanzu ba shaida ba ne. Ya zama kazafi. Masu yin wannan ya zama kazafi. Ko a nuna mutum a haɗa hoton shi da budurwa yana sumbantanta, ba ana yi ba? Kuma gashi kai ni ɗin ne fa, a nuno ka ga ka a hotel haka ka kwanta ka miƙe kafa, wata karuwa ta zo da a cinyarta kana shafa mata baya. Wanda ya yi wannan abin ya ma kazafi. Da haka shi ma yana ɗaukar hukuncin wa? Kazafi. Wanda ya ma wannan abin, ka san hukunci biyu ne a kansa. Hukunci na farko, kazafi da ya maka cewa ga kanan a bidiyo ko kuma a hoto kana sumbantan wata, ko kana kaga duka wani abu ne wanda ke kazafi ne, kana neman dalili a kansa. So in bai kawo ba to kaga za a hukunta. Sai dai ba lalle ba ne ya zama kaman asalin wancan kazafin, tunda kaga ai ba zina ya ce kana yi ba. Wannan sai ya zama kaman ta'aziri. Idan aka kama shi sai a da mai bulala kaman 30 haka, ka gane? Saboda wannan bata suna da ya maka da hotonka da ya bayar bata. Malam, irin wannan fa a ƙasar Turawa ba sa ɗaukar shi da wasa fa. Da wasa kai ma mutum wannan a ƙasar Turawa, irin kuɗin da zai caje ka gobe ko kuɗi aka baka aka yi ba za ka yi wannan ba. Mutum kawai ma kana zaune sai ya je kai karan ka cewa kana da zakara yana damun shi, kuma a je a caje ka miliyoyin kuɗi ko dollars. Ko ba sai a ce ka kiyaye wannan zakaran naka, ka sayar da za ka yi da shi. Ba haka suke. Ba za ka taɓa jin wani ya zo ya maka cewa wani ka kiyaye ba. Ko janareto ka kunna. Yanzu akwai wani estate aka ce ma a Lagos, a wani estate ne wani yake gaya mai ce in ka kunna, idan za ka zo kai biki a estate din sai ka sanar da kowa. Idan ka zo kai biki ka ɗauko bolin, ka ɗauko DJ aka cashe, ko za ga 'yan sanda ne sun zo ƙofar ɗakin ka. Sai a zo a ce to ana neman ka a station. Kana zuwa ce me kai ce kai biki baka sanar ba, duk ka damu mutanen unguwa suna neman diya a hannunka. Sai ka ga abin da za a caje ka dan ko ba za ka taba gane wanda ya je kai karan ba, bare ka ji haushin shi. Sai dai kai a caje ka don gobe ka ƙara. Amma yanzu ne a nan mutum za ka ga ana ma sallah kawai sai kunna dijin shi. Masu wannan fa duk yana daga cikin public disturbance. Amma saboda rashin sanin doka ko wani abin da ya ga dama, saboda Najeriya ba doka gare mu ba. Traffic za a sa meye wannan ga abin traffic na, amma kuma sai an sake aje dan sanda. Idan ta tsaya sai ce ko tsaya dole. Wanda ai sai Najeriya. Al'amarin sai ƙasar nan. An bayanta? To da haka duk masu irin wannan halin na jifan mutane da kazafi su kiyaye. Babban laifi ne a wajen Allah ka ce mu mace mazinaciya ko mazinaci. Wallahi ka kiyaye bakinka. An fahimta? ولهذا ثبت في الصحيحين الرسول صلى الله عليه وسلم قال inna ar-rajula la yatakallama bi kalimatin. Mutum zai dinga magana da wata kalma ma ya tabayyanu fiha, wanda ba zai ankara da wannan kalma ba, ya zillu biha fin nari, wanda zai sa shi ta yi ƙasa da shi a wuta, aba adamin ma bainal mashriqi wal maghribi, wanda nisan wutan ya fi nisa fiye da gabas da yamma, ya fi gabas da yamma nisa. Wannan kalma za ta nutsar da shi a wuta, nisan inda za ta nutsar da shi ya kai ya fi nisan gabas da yamma. Faqala lahu Mu'az bin Jabal, sai Mu'az ya ce wa manzon Allah, ya Rasulullah, wa inna la mu'akhidhuna bima natakallamu bihi. Yanzu manzon Allah, yanzu haɗan harshen nan da muke magana da shi, Allah ma zai kama mu da shi? Faqala, sai annabi ya ce, sakilatka ummuka ya Mu'az, kai canka ya kai Mu'az, wa hal yakubbu nasu fin nari? Yanzu baka gari yadda mutane ke kifuwa a wuta, ala wujuhin, ta fuskansa ana kifa su a wutan jahannama, illa hasahidu alsinatihim. Babu abin da ya wato ainihin ja musu su shiga wuta sai harsunansu. Haka da yawa mutane za su je wuta saboda abin da harsunan su ke lissafawa. Haka duk wanda ka lissafa ka faɗi mummunan magana a kansa, a ran kiyama za a tashe shi a aje ka, ka kara wannan maganan ko ka je wuta, ko kuma a duba sallarka a kwashe a bashi. Wa fil hadisi, annabi ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya kasance yayi imani da Allah da ranan ƙarshe, falyaqul khairan aw liyasmut, ko dai ka faɗa alheri ko kuma kai wa kai shiru. Wa qala tabaraka wa ta'ala, Allah ya ce fi kitabil aziz, ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Babu wani magana da zaka furta, mai kyau ne ko mara kyau, face akwai raqibun atidun cikin mala'ika mai kula mai lura, kuma suna rubuta duk abin da ka taba ka rubuta ka faɗa. Wa rusuluna ladaihim yaktubun. Allah ya ce akwai mala'ikun mu mun tsara su a gefenka, kana faɗin wani magana sai su rubuta. Idan haƙƙin wani ne ba za su goge ba sai mai haƙƙin ya ce ya yafe. Amma za ku zo ran kiyama yana neman haƙƙin cutarsa da kai ta hanyar lafaza. To amma ka zo ka ga mutanen mu a yau, a majalisa za a zauna a yi ta cin naman mutane, a yi ta gulma, a ce ai ka gama ta wacce, eh to wallahi mazinaciya ce, eh saboda kaza da kaza da kaza. To da za a zo kuma a aje shi a kotu, ina hujja? Babu. Kuma wannan abu akwai shi a dokar Najeriya, ka nemi haƙƙin ɓata ma suna da wa da aka yi. So amma kaga da yake al'amarin da mutane kawai in an mana sai mu ce Allah ya isa. To shi yasa ake cewa kar ka kira sunan mutum ka ce yayi kaza. Idan laifi ne to sai ka ambaci laifin, amma kar ka ce wane, idan har wa'azi za ka yi. Amma in ka lissafa sunan mutum, to in bai nemi haƙƙinsa a duniya ba, a lahira zai nema. Shi yasa annabi ya faɗa wa Uqbah bin Amir, ya ce, ya Rasulullah, man najat? Uqba ya ce wa manzo Allah, ya za mu tsira ne daga wannan duniyar? Kala ya ce, amsik alayka lisanaka, ka riƙe harshenka, wal yasa'aka baitak bait wal yasa'aka baituka wa bika ala khadi wa bika ala khadi'atika. Yace ka riƙe wannan harshen naka, ya zama duk abin da zaka faɗa kana controlling ɗinsa, kuma ka zauna a gida kai kuka wa zunubanka. Wa inna ab'adan nas ila Allah alqalbul qasi, mutanen da suka fi nisa wa Allah, wa inna ab'adan nasi ila Allah, mutanen da suka fi nisa da Allah a ran kiyama, alqalbul qasi, shine zuciyar da ta kekashe da sabon Allah, zuciya ne ta bushe ba ta tsoron Allah. Annabi ya ce inna abghadan nasi ila Allah, mutanen da Allah ya fi tsana, alfahish, shine mai fasha, albazi, mai maganganun banza, a zauna a yi ta batsa. Yanzu har wani yayi ake a social media, mutum zai zo yana ba da labarin laifin da ya yi. Wannan al'amari akwai hatsari a cikinsa wallahi. Yanzu sai ga kawai an zo an aje bidiyo, ana ba mace tana ba da labarin yadda ta rasa budurcinta. Yanzu wannan kaga gaba ɗaya rabon duniya ta rasa shi, sannan rabon lahira ta rasa shi. Mace ta ringa ba da labarin. Yanzu ba ku ga yanzu TikTok sun yi wani doka ba kan cewa ba za a dinga yin live daga ƙarfe 8 ɗin dare har zuwa 5 ko na asuba ne? Sun hana live. Abin da yasa TikTok suka sa wannan dokan, wai sun fahimci cewa a wannan lokacin ne 'yan iska suke baje kolinsu. Yanzu ko ka san cewa hatta a TikTok a live har zina ana yi a live? A live zaka zo ka ga mata sun zauna kawai suna ta ba da labarin yadda suke kwana da maza a live. Live haka suke yin shi. Kuma kar ka ɗauka matan kafirai, a'a, matan musulmai ne, karuwai ne wanda da suke zuwa suke daduro. A'a, yanzu sun bazo social media, Ta ɗaura kallabi, ta sa filter, tana rawa, tana neman kwastomomi, tana juya gabanta, tana neman kwastomomi. Sannan su zauna da kansu suna lissafa laifukan da suke wa ubangijinsu. Yanzu wayannan mutanen, wani irin wa'azi zaka masu su koma ga Allah bayan zuciyarsu tawa ta ƙeƙashe? Wani irin wa'azi ne zai lissafa dawansu ga Allah? Babu. Ko kun fahimci abin da kyau? Kuma ka je ka duba yawan mutanen da suke bibiyan su, maza ne zaka je ka gan su, ga sunan ana ta live din, ana ta kallo. Har ta kai ga TikTok ta ga abin yayi yawa, sai ta fara dakatar da yin live din from 8, ƙarfe 8 ɗin dare. Amma in ka shiga TikTok irin 11 dare, to abin da za ka gani idan ka ba zai iya gane maka shi ba. Da haka a lokacin ne suke baje golinsu, saboda a wannan irin live din akwai gift gift da TikTok suke bayarwa, a nan suke samun kudadensu. Ko kuma ka ga irin manyan in iska suna hawa, sai su ringa ba da kudade, suna tura musu irin. Akwai wallahi karuwar da take live, wani yana zuwa ya tura mata miliyan 5 nan take. I'm telling you, miliyan 5 kawai so ta saboda tana burge shi. Shi ga mai kuɗin banza. Eh, an bayyana allazi yatakallam bil fahsh, bil fuhsh, wanda yake maganganu na alfasha, maganganu yake kawai na batsa. Group group yanzu ake buɗe ta batsa, ana tattaunawa. Ke ba da labarin yadda al'amari, ke ma ba da labarin mata nawa ka kwanta da su, sai fara ba da labari. Maza nawa kika yi, sai ta ba da labari. Wato maganganun kana jin su kai ka san ba lissafi a cikin su. Kuma wayannan ƴaƴan musulmi ne, a cikin yankin musulmi suke rayuwa. Annabi ya ce waradi'ul kalam, da mutumin da yake maganganu na shirme. Wa kana Allahu wa iyyakum, Allah ya tsare mu ni da ku, sharra alsina alsin sharra iyyakum sharra alsinatina bimannihi wa karamihi innahu jawadun karim. Allah ya kare mu daga sharrin harshen mu, domin shi Allah mai kyauta ne da karamci. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya dattar da mu. Kira mana sallah. Lokacin ma yayi na kira na sallah. To shikenan, mun gama wannan babi, za mu tashi a al-gululu fil min al-ganima. Ina barayin gwamnati, barayin yan siyasa, to wannan karatun nasu ne. Shine za mu tashi sati mai zuwa insha Allah ta'ala. To kuma kaga corruption kenan ko? Da kuma wannan, bismillah.
الله أكبر الله.
Ina mai tambaya na dazu?
Wannan shi kuma mai hukunci wanda ya ga
Wanda ya ga
wanda ya ga wanda suna
eh
ya zo ya yi bayani shi ne.
Ya ce me hukuncin wanda ya ga ana zinan kuma bai fito ya je ya yi jawabi ba? Dama asali idan ka ga mutane suna saban Allah, abin da shari'a ta fi so shine rufawa, in dai ba a gansu ba. Ka gane? Rufawa, musamman mutanen da ba a san halinsu ba ne. Akwai wanda kwata-kwata ba ka taɓa ka a ranka zai yi ba, sai ka ga yana yi. To asali a musulunci ana so kar ka fitar da abin. Da yake nan? Na biyu, kar ka faɗa wa kowa. Na uku, ka mai wa'azi. Ka je ka same shi, wannan ka san na ganka ne ko? Eh, to ba zan faɗa wa kowa ba, amma ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron ranar da Allah zai tona asirinka. Shikenan, sai ka jale shi, sai ka bar abin. So ladan da Allah zai baka akan wannan ya wuce lissafinka. Kai kuma Allah zai dinga kare mutuncinka, babu wanda ya sai tona ma asiri duk duniya, saboda kariya da Allah zai baka saboda ka rufa ma wancan da kai asiri. Da haka musulunci ba so yake a dinga fitar da sirrin mutane ba. Wani mutum ya zo ya taba zuwa ya samu manzo Allah ya ce wane da wane sun yi abu kaza. Sai annabi ya ce kash, da rufa musu asiri kai da yafi. Da a ce rufa musu asiri kai ba ka kawo ƙaran su wajena ba, annabi ya ce da yafi alheri fiye da abin da kai. Kaga kenan musulunci ya fi ƙarfafa a rufa abin, saboda wani asan da ka je ka fitar da abin ko, to a lokacin ka bashi lasisi kuma. To ta ce tunda an riga an sani, to so wata bari ci gaba kawai. Yanzu ta ba a sani ba ne yasa nake dan ɓoye boyewa, amma tunda an sani shike da wata rana za gaba a gaban ka zai kama kawai mace ya wuce da ita. So amma idan ka rufa masa asiri, to annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi yake cewa duk wanda ya rufa ma wani asiri a nan duniya, Allah zai rufa masa asiri a lahira. Ka gane? Amma duk wanda ya bi diddigin musulmi yana so sai ya tozarta su, sai ya fito da aibinsu da Allah ya ɓoye, saboda Allah as-sittiru ne. Allah ya san suna yi amma ya ki bai ya ki tona musu asiri. Kai ma ka san akwai laifukan da kai ma kake yi Allah ya rufa maka. To why not ba za ka rufa ma wani ba? Sai ka rufa kai masa wa'azi cewa na ka bari. Eh, ka gane na ganka abu abban ganka ba, eh to ka kiyaye, ka kiyaye. Shikenan daga rana zai dinga ganin girman ka kuma zai dinga jin kunyan ka. Amma idan ka je ka fasa fa, ka zama makiya wajen sa number one. Ko kun bayyanta? To yana da kyau mu koyi rufa asiri. Shi yasa kaga an kawo wannan ka'idar da yana da wahala kan iya cika ta. To kaga idan ba za ka iya cika, me za ka yi kenan? Shiru. Domin kana fitar da ita, idan shaida huɗu in babu to zo mu je mu babu lalata tamanin. Ko ba haka ba? To wannan shine abin da ake magana. Na'am. Wa alaikum assalam.
Mutum ya wani laifi da za a yi mai haddi a duniya.
Eh.
Ya kuma kenan a lahira?
Mutum idan ya laifi aka mai haddi a duniya, ya kuɓuta a lahira? Eh, ya kuɓuta a lahira. Idan mutum ya yi zina sai aka mai bulala 100, a lahira babu hukunci. Idan mutum ya yi kisan kai sai aka kashe shi, a lahira babu wa ba hukunci. Wannan hukuncin da aka masa shikenan ya tafi. Ya riga ya wannan. Haka idan aka mai bulala shi ma a lahira ba hukunci. Idan aka za a mai bulala ya gudu ya je tuba, a lahira ma ba hukunci. Ka gane? Sai ya gudu, an kamo shi za a mai haddi. An gane? Kafin a zo a mai haddi sai ya gudu. To a nan alkali ba zai ce sai an kamo shi dole sai an mishi wa. A nan sai a bar shi tunda ya gudu. In ya je ya je ya tuba shikenan. Allah ya karɓi tuban shi, kaga shikenan magana ya kare. Amma banda ƙazafi, shi kuma ƙazafi sai wanda aka masa ya yafe. To haka ko ka gudu sai an kamo ka. Saboda wannan bai yafe ba. Amma mutum yayi zina sai aka kamo shi za a mai bulala sai ya gudu. To in ya gudu shikenan haddin ta faɗi. In ya je tuba shikenan. Shine abin da annabi ya ma wannan mutumin. Ya zo ya ce na yi zina, annabi ya ce da gaske kake? Ya ce wallahi da gaske nake. Annabi ya ce kai ko dai mahaukaci ne? Aka ce ya rasulullah ras yake. Sai annabi ya ce ku shinshina shi ko yana warin giya. Sai sahabbai suka shinshina shi. Aka ce ya rasulullah ba warin giya yake ba. Da gaske kai zina? Ya ce da gaske yayi zina. Ka yarda maka haddi? Ya ce ya yarda mai haddin da Allah ya tsara. Shi kenan ce sahabbai ku je ku jefe shi, kuma dama ya taba aure. Annabi ya ce ku je ku jefe shi. Shikenan sai aka kama hanya. Sahabbai suka je suka dan daddaure shi haka, aka ɗebo duwatsu ana tar da ya ji ruwan duwatsu da ya samu ya kubce. Yayi ta gudu, yayi ta gudu, Allah sarki. Su kuma suka bi shi suka kamo shi suka karasa shi. Da suka dawo sai annabi suka ce ya rasulullahi ka saya maka da mutumin ka? Sai annabi ya ce ya kuka yi? Ya rasulullahi muna fara mashi jifa ai da ya kubce ya ranta na kare. Sai annabi ce ko yaya? Sai muka bi shi muka kamo shi ya rasulullahi. Sai annabi ya ce kuka yi yaya? Ma karasa shi. Annabi ya ce kash, ai da ya gudu da kun bar shi. Eh, inda ya gudu shikenan magana ya kare, tunda ya gudu in ya je tuba Allah zai karɓi tubansa. Ka duba tausayi irin na manzo Allah. Hukunci ne fa na Allah. Kaga wancan matan ita ma da ta zo ta ce ya rasulullahi na yi zina. Annabi ya ce da gaske ki yi zina? Ta ce eh. Annabi ya ce kuma sai ya ganta da ciki. Annabi ya ce a ki je sai kin haihu. Ta je sai da ni cikin har sai da ta haihu. Ta sake dawowa da jariri a hannunta, ya rasulullahi to na haihu ya rasulullahi, amma hukuncin Allah. Annabi ya ce ki je ki yaye yaron, in yaron yayi waye ya fara cin abinci tukuna ya yi wayo sai ki zo. Me abin da annabi yake nufi a nan? Malamai suka ce hikimar shi ne ta tafi kawai, in bata dawo ba annabi ba zai sa a neme ta ba. To ita kuma ina kuma annabi ba zai ce ki gudu ba tunda hukuncin Allah ne, wa zai shiga cikin hukuncin Allah? Ta dawo shikenan annabi ya ce to a je a jefe ta, shikenan aka je aka jefe ta. To kaga wannan yana daga cikin al'amura na shari'a. Saka shari'a sauƙi gare shi malam. Ba wai ana nufin wai a tuzurta mutane wai dole sai an ma bulala ba ko dole sai an yi kaza, a'a ana dan nema maka ƙofa saboda me? Yuridukum bikum Allahu yusra wala yuridu bikum al-usra. Ko Allah yana nufin ku da sauƙi ne ba kunci ba. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.